Wai cewa su 'yan dialogue ne, su 'yan interfaith ne, ma'ana 'yan adashen addini. Me nake nufi da adashen addini? Yau ku zo mana, mu ma gobe mu je muku. Wa waddu law tudhinu fayudhinun. Ma'ana ku sassauto da ra'ayinku duk abin da yake in Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun, in kun zo fasara ku canza. Za mu canza? Wallahi sai dai a bakin ranmu. Allah da ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu salasa, suwa aka fara kira? Hakika waɗanda suka kafirta. Wai in ka zo nan ma ka canza. Za mu canza? Wallahi ba za mu canza ba, insha Allah. Saboda haka wannan hanyar an gano ta, sai dai ku canza wata. Amma zancen cewa a yi kwaɗon addini ko a yi haɗakan addini ko a yi adashen addini ko kuma ka sassauto ni in sassauto, wallahi ba zai yiwu ba. Inna dina inda Allahil Islam. Addini a wurin Allah shine musulunci. Amma addinin musulunci baya son tsokana, baya son tashin hankali, baya son hauka. Ba za ka je kana jika wiwi, kana ci da shi, kana shayi da shi, ka zo kana mutane kumfan baki wa cewa kai malami ba. Bai yiwuwa. Saboda haka musulunci in ka sa rigar gaskiya zai rufa ma asiri. Amma in ka ce za ka tsokani musulunci ku haɗa kai da wasu, mu muna da shaidu, muna da facts, kuma sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Saboda haka 'yan uwa musulmi mu gane wannan. Wanda ake nema a yi amfani da su yawanci matasa, da wanda kansu ke fusga da sunan malanta 'yan bana bakwai, da masu neman shahara a san su. Wai har mutum ya rinka cewa ai a satin nan ko a kwanakin nan babu wani malami a Najeriya wanda aka yi comment ko sunan shi ya karaɗe social media kamata. To sai me? Sai me? Akan gaskiya? Wallahi ba akan gaskiya ba ne. ‘Yan uwa musulmi, shi ya sa addinin musulunci yake da rufin asiri. Ba don haka ba, duk wanda kaga ya zauna akan mumbarin musulunci, duk wanda kaga ya zauna akan mumbarin musulunci, don Allah a rinka binciken asalinsa, a rinka binciken tarihinsa. Ba ina nufin cewa ko da a ce iyayensa sun yi abun banza, shi Allah ya shirye shi ya zama mutumin kirki, sai an yi wannan kwakwaf ɗin, ba haka nake nufi ba. Amma shi ɗin da yake wannan fusgar ya daina abin da yake yi ne? Ba mu san abin da yake yi ɗin ba ne? To Allah ka tsare mana imani. To magana ta kai ƙarshe. Don haka mu ‘yan kuci ku ba mu ɗin ƙanana muna kira da babban murya, wannan abin fa a daina shi. Idan kuwa suka ƙi, muna faɗa abin da za mu faɗa har abada insha Allah ba za ka yi tasiri ba. In kana ganin kana tara mutanen da ba san waye kai ba suna ma kabbara, to billahi la ilaha illa huwa, muna da abubuwa a hannunmu in muka faɗi guda ɗaya an daina ɗaukan ka da mutunci har abada. Dama ka shiga rigan addini ne, kuma addini yana rufa kowa asiri. Amma in ka nemi ka tona tsiya, to akwai wanda suka fika. Amma fatan mu zaman lafiya, fatan mu kowa mu gudu tare mu tsira tare. Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, kada ka kama mu da laifin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Ya Allah, muna roƙonka duk abin da za mu yi, Allah ka tsare mana mutuncinmu.